Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau ma mun kawo bidiyo ne akan yadda za a riƙa samun free data wanda za ka riƙa amfani da shi akai-akai kana morewa ba tare da sai ka sai MB data ba. Sannan kuma wannan application ne da kuka san shi, amma dai kasancewar ta iya yiwuwa yana kan wayarka ya daina aiki, baka san da cewa an kawo sabon update ba. So shi yasa muka ga ya kamata mu sanar da mutane akan wannan update ɗin da suka kawo, kuma yana aiki 100%. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyo, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwan ka, ka daure ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sabon bidiyo ina da zarar na ɗora kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan application a description na bidiyon na. Application ne mai suna Stark VPN Reloaded, ya yi ƙaurin suna a gurin mutane, mutane da dama sun san wannan application ɗin. Ta iya yiwuwa a yanzu haka ma yana kan wayarka. So amma kuma baka san cewar an yi updating nashi ba. Idan har kana da shi, kai tsaye za ka yi updating nashi. Idan kuma baka da shi, kai tsaye za ka shigo cikin Google Play Store kamar haka. Bayan ka shigo cikin Google Play Store, so kai tsaye za ka yi searching na Stark VPN Reloaded latest version. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin Stark VPN Reloaded. Gashi nan za ku gan shi a nan, shine wannan. Mutane da dama na san sun san shi. Idan har kana da shi, za ka iya shigowa nan ka yi updating nashi. Bayan ka yi updating nashi, za ka danna masa open kamar haka. So bayan ka danna open, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. So yanzu misali da za mu fara bayarwa na farko shine, bari mu fita ku gani, bari mu shiga cikin YouTube ɗinmu, za ku ga cewar ba mu da connection na data. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga cewar data na a buɗe, sannan YouTube yana ta searching. Saboda babu data ba zai kawo komai ba. So kai tsaye yanzu bari mu shiga cikin application ɗin nan mu je mu saita shi. Da fari bayan ka shigo, za ka fara zuwa nan ne inda aka ɗan yi alaman layi layi guda uku nan. Ok, so bayan ka danna a kai, kai tsaye zai buɗe maka wannan fiskan. Daga nan za ka ga inda aka rubuta update tweak, gashi nan a nan. So kai sai za ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai yi maka updating na tweak ɗin nan. Bayan ya yi updating na tweak ɗin, kai sai zai ka zo ka shigo nan. So bayan ka shiga nan gurin kamar haka, zai buɗe maka gaba ɗaya datas ɗin da yake da akwai. So daga nan sai ka je ka zaɓi wanda kake da buƙatan kai connecting da shi. So yanzu wa'annan duka za ku ga yawanci sababbin update ne wa'anda kuma suna aiki 100%, mun riga da mun gwada su. To amma ba mu gwada su gaba ɗaya ba, za mu nuna muku iya wa'anda muka gwada kuma muka tabbatar da cewa suna aiki akan layin MTN yanzu. So yanzu da fari idan kana da MTN, kai connecting na wannan MTN 100 MB daily yana aiki 100%, wannan 49 MB shi ma yana aiki, 50 MB shi ma yana aiki. Sannan kuma wannan MTN Pulse 2022 new shi ma yana aiki, amma shi yana aiki ne akan MTN Pulse kawai. Idan layin ka kana tsarin Pulse to zai yi, idan kuma baka tsarin Pulse ba lallai bane yayi. Sannan kuma ga wa'annan guda biyun Glo ɗin nan, su ma dai suna yin aiki. To amma yanzu da MTN zamu gwada, kasancewar bamu da layin Glo akan wayar mu a halin yanzu. Ok, so yanzu zaka iya jarraba sauran ma gaba ɗaya, da yawa daga cikin su dai suna aiki, amma mu yanzu wanda muka tabbatar muka gwada yana yi shine zamu gwada muku yanzu. Yanzu misali zan fara da MTN Pulse 2022 new tricks ɗin nan. Kai sai bayan ka zaɓe shi kamar haka, sai ka zo ka danna filin connect ɗin nan. Kana danna filin connect, zaka ɗan saurara kaɗan ka jira shi. Kamar yadda kuke gani, babu ɓata lokaci, gashi nan har yayi connecting. So kai tsaye yanzu zan fita daga cikin wannan application ɗin, na je na shiga cikin YouTube application ɗina. Ok, so bayan na fita zan zo nan na shiga cikin YouTube application. Bayan na shiga cikin YouTube application, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana searching. So zan ɗan saurara masa kaɗan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo min videos, gashi nan kuna gani gaba ɗaya sun buɗe. So misali yanzu bari na gwada buɗe wannan video ku gani. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan, Kamar yadda kuke gani, gashi nan videos ɗin gaba ɗaya suna buɗewa 100%.
Ranch, Austin.
Wannan trick na farko kenan, shine akan layin MTN Pulse kawai yake aiki. Wannan abun yana aiki normal ba tare da matsala ba. Sannan kuma zaka daɗe kana amfani da shi, shi wannan, musamman shi wannan MTN Pulse ɗin nan. Sannan kuma zaka ga akwai sauran abubuwa ma a ƙasa, zaka iya gwaggwada su gaba ɗaya, saboda wasu suna yi, amma dai wannan shine muka tabbatar muka gwada, ba mu tsaya muka gwada su gaba ɗaya ba. So yanzu da zan zo na yi disconnecting Na wannan application ɗin. Sai kuma na ƙara komawa cikin YouTube application ɗina, za ku ga cewar ba zai taɓa buɗewa ba saboda na yi disconnecting na network ɗin. Gashi nan za ku ga cewa yana ta searching kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana searching ba tare da ya buɗe min videos ba. To, da za ku bani minti 1 na ƙara komawa cikin wannan application ɗin kuma still sai na danna masa connect kamar haka. Gashi nan yana connecting. So connected. Ok, bayan tallan nan ya wuce, bari na koma cikin YouTube application ɗina ku gani. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan ya zo yana buɗe min videos. Gashi nan za ku ga cewa ina gangarawa za su buɗe kuma. So kamar yadda kuke gani, gashi nan suna buɗewa. So wannan dai ita ce sabuwar update ɗin da Stark VPN Reloaded suka kawo a wannan lokacin. Sannan kuma a dai wannan lokacin kam yana aiki, ban sani ba zuwa gaba ta iya yiwuwa kafin ka zo ka kalli bidiyon nan kuma ya zo ya daina aiki. Amma by this time dai, idan har ka haɗu da wannan bidiyo ka kalla, to wannan abun gaba ɗayansu suna aiki normal, ba wata matsala. Ok, da fatan kun fahimci abun da muka koyar, sannan kuma da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta, idan baka taɓa danna mun subscribing ba, ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Sannan kar ka manta ka danna wannan bidiyon liking, domin hakan yana taimaka a yaɗa videos ɗinmu. Nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.